Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo, training na bakwai kenan a cikin wannan class na Mu Koyi Forex TV channel. So ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka sani ko na gaya mana jiya cewa kasuwar nan, a darasin da muka tsaya na nuna cewa kasuwar za ta ci gaba da yin ƙasa ne. So duk da ba analysis muke ba, so amma duba da yanayin abubuwan da na gani, in kuka kula, duk wanda ya kalli bidiyo na jiya zai ga inda na saka wa'annan arrow ɗin da ƙarshensa da komai. Na ce za ta ci gaba da yin ƙasa ne tunda still sellers ɗin in control. So wannan ba shi bane ba, kuma wannan a hankali a hankali na san kowa zai koya. Tun daga ina kasuwar ta ci gaba da tafiya tun jiya da muka yi wannan training ɗin? Ina jin tun daga gan wannan jan arrow ɗin ne bayan an yi breaking. To kaga a iya wannan jan kawai, wannan jan kawai, idan ka shiga za ka samu kuɗaɗe da yawa insha Allah. So za ka lissafa sai ka gani, za ka samu alkhairi. So ba wannan bayanin muke ba, kawai dai ina gaya mana ne cewa wani zai ce, "A to kai ta ya aka yi kasancewa kasuwar ƙasa za ta yi?" To wannan shine ake kira da ilimin technical analysis, wanda za mu zo kansa da yardar Allah. Wani akwai wanda a wannan candle ɗin kawai da kuke gani, wannan candle ɗin a gashi nan, a wannan candle ɗin da kuke gani da yayi buying, wannan dogon, ya zama billionaire, wani ya zama mai kuɗi, wani ma a kansa ba zai ƙara trading ba sai wata shekarar. So akwai wasu abubuwa da yawa da ya kamata mu riga mu sani, wanda mai da hankali na mutum kawai shine zai baka dama. Kuma ina ƙara gaya mana cewa akwai abin da na tanadar mana mai alkhairi sosai, wanda the best student a cikin wannan harka zan zaɓe su, za mu yi physical training da su. Akwai wani kamfani da suka ɗauki nauyi na, zan je na gabatar musu da physical training, kamar brokers ne haka. So idan abin ya tabbata, insha Allah zan zaɓi mutane a cikin nan za su halarci wannan training ɗin insha Allah. So wannan abin ina gaya mana yanda yake misali. To yanzu ci gaba bidiyon mu, za mu ci gaba da abubuwan. Muna bayani akan candle, buɗewarsa da rufewa, close and open. Kuma na san insha Allahu a abubuwan da na koya mana a cikin wannan MetaTrader 4 ɗin, na san in na ce ka sa abu kaza, ka nemo abu kaza, ka saita abu kaza, na san mutum zai iya. So duk da dai bamu gama ba, na za mu yi bidiyo kamar guda 10 ne akan wannan ita ainihin navigation through wannan MetaTrader ɗin. So idan muka gama nan kuma za mu fara shiga the most complex part, wanda idan mutum bai tsaya ya mai da hankali ba, a to zai ji abin kamar yana ɗan sa masa ciwon kai. Akwai kuma inda za mu zo mu dinga ba da assignment na analysis. Za ka yi fitar da pattern kamar guda 200, za ka fitar 150, za ka fitar 130, ya danganta da wanda za mu bayar. So yawan yin da kake shine yawan abin da zai sa ka gane abin, ko da ka kalla ko daga bacci ka tashi ka san ina kasuwa za ta tafi. Ni naked trader ne, bana amfani da indicator, amma kuma da ina amfani da ita duk na karanci ya suke tafiya da yanda suke moving, irin su MA, that is moving average, da ragowar ainihin tools da ake aiki da su. Idan kuka kula za ku ga kawai zane-zane nake, na sa kala, na sa tsinke, na sa layi, na sa arrow, na waye. To haka nake analysis ɗina. Misali, in ka komo kan nan, wannan trade ɗin da nake yanzu gashi nan, wani trade ne na shiga, na ba da signal ɗin, ko in ce na siyar da ita. So wannan na buɗe ne a demo domin su dinga gani, kar ma mutum ya ce ai signal ɗin da na siyar masa ba ta gaskiya ba ce. So kun ga trade ɗin yanzu, misali in na buɗe wannan, na buɗe shi, kun ga analysis ɗin nan, ga su nan kowanne na riga kuma na riga na nuna. Kada ka ga na yi wannan arrow ɗin ka shiga direct yanzu, kar ka shiga, saboda ba a shiga kasuwa haka kawai. Nan in kuka kula duk analysis ne na ɗan yi su, na fitar da wasu abubuwa. So insha Allahu babu matsala, kowa zai iya wannan. Ko a yanzu in suka fita, ni na riga na ci kuɗi na ni signal insha Allah. So bari mu kai tsaye za mu shiga cikin wannan bidiyon namu, mu ci gaba da abubuwan da muke. A bayani akan candle mun riga mun yi shi, kuma mun gane, mun fahimci yadda ake. So yanzu abubuwan da za mu ci gaba da aiki da su shine muna bayani akan tools da kuma wannan aba ta wannan ɗin insha Allah. So Misali, a cikin wannan abar zan iya yin zane-zane a wannan kasuwa? Eh, za ka iya zane-zane a kasuwa. Wa'innan tools ɗin da kake gani, na farko za ka zo ka danna kowane part na wannan ɗinka, na wannan window na ainihin wannan MetaFour ɗinka, wannan abin zai kawo maka. Idan wannan abin ya kawo maka, za ka zo sai ka yi clicking akan wannan ainihin gashi nan su box ɗin nan, za ka ga triangle, circle da kuma box. To sai ka danna. Idan ka danna, wa'innan su ne tools ɗin zanen ka gaba ɗaya. So wannan shapes ɗin is very important. Wannan shapes ɗin is very important. Idan muka zo akan magana akan irin su Elliott Wave, irin su Elliott, irin su Fibonacci, irin su Gantt chart, irin su Andrew gashi nan channels, gashi nan waɗanda za mu zana a misali, to duk za mu yi amfani da su. Misali, za mu zo yin analysis, kowanne za mu iya amfani da su. Wa'innan part ɗin na san misali ba mu da matsala. Wa'innan part ɗin na yi bayani akan wannan part ɗin, kowa ya riga ya san yanda muke amfani da su. So amma dai bari in ɗauki misali circle line, bari in ɗauki wannan circle line ɗin na rubuta. Gashi nan misali na rubuta wannan circle line ɗin nan, gashi nan na ɗauke shi na saka, bari in ƙara fit ɗin shi. Gashi nan na sa circle line. To gashi nan misali wannan yana nuna in kana so ka yi amfani da support and resistance, kana so kuma ka gane breakout, mu mukan ɗan yi amfani da shi ta wannan ɓangaren. Shi wannan circle line ɗin za ka zo ka sami misali a kai da kai, idan kana so ka ga shin akwai breakout a guri kaza ko babu, sai ka danna, sai ka zo ka ja shi haka. Idan ka ja zai nuna maka, an gane? Idan ka ja zai nuna maka. Idan kuma trend line kake so ka fitar, shi ma duk za ka iya fitar da shi. Za ka iya wannan misali, gashi nan ina so na fitar da wannan trend line ɗin, gashi nan na zo na fitar. Misali sai ka ɗan danne arrow ɗin, gashi kun gani na riga na fitar. So wannan kenan. So sai na biyu, yana muna aiki da shi sosai da sosai kala kala. So sai na biyu, misali ka ƙara danna ka ƙara zuwa, akwai wa'innan arrows ɗin su horizontal line, shi kuma a tsaye ne, kowa ya riga ya sani. Sannan sai misali muna da vertical line, shi kuma wannan a haka yake, shi ma kowa ya riga ya sani. Wannan shine vertical line, kowa ya riga ya sani, wanda zaka nuna misali kana so ka sa wata alama ko shaida, duk alamu zaka sa. Misali ina so na sa alama ta daga kan nan, ce in price ya wuce nan bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, to zan fita daga kasuwa. Ko kuma in ce in price ya zo daga wannan arrow ɗin da na sa, daga wannan idan ya zo misali wannan jan, idan ya zo nan gurin, to nan zan shiga kasuwa. Nan gurin ga layin nan ya nuna, kun gani? Na ce idan ya zo daga nan zan shiga kasuwa. Shi kuma wannan yana nuna daga period kaza, ko kuma ina so na yi analysis daga period kaza zuwa kaza, so zan fara daga nan, gashi nan na matsar da shi. Wannan shine amfanin vertical line da horizontal line. Sannan muna da trend by angle. Idan ka zana trend ɗinka by angle, zaka zo ka saka shi, sai kai haka ka gani how many degree yake da shi. In ka duba zai baka ko degree nawa ne, zaka gani gashi nan. Sai ka zana trend ɗinka by angle. So yana nuna maka cewa idan trend ya break out, za a iya samu a rufe gaba ɗaya. So kun ga angle ɗin da muke da shi gashi nan. In kuka kula za ku ga wata number gashi nan ya baku. Misali gashi nan 7 point wannan. So za ka iya zuwa nan kai editing, ka ce 30 kake nema. Misali ka ce 30, kana so angle ɗinka ya zama 30. So kun ga inda ya koma, kun gani 30 kenan. An gane ai. So wannan shine misali average ɗinka. So wannan shine yanda ake amfani da wannan. So still sai mu koma mu ƙara danna wannan plus sign ɗin. Wannan arrow ne, kowa ya riga ya sani. Zan nuna cewa misali zan iya nuna cewa arrow sama zai ko ƙasa, kamar yadda na nuna mana misali a wannan ɗin. Kun ga ai na nuna cewa gashi nan wannan cewa arrow sama yayi, ga wannan yayi ƙasa, wannan yayi sama, that is a continuation pattern kenan. So wannan kenan. Sannan still again sai mu dawo nan, misali sai ka danna wannan plus sign ɗin, wannan plus ɗin da anan ake zaɓa, sai ka danna. Idan ka danna, za ka iya zuwa kai amfani da equidistant channel. Wannan channel ne shi ma in muka zo kan technical analysis duk za mu yi amfani da su. Idan baka so wai ka zana layi sama layi ƙasa, za ka iya amfani da wannan channel ɗin direct ka rubuta, gashi nan ya fitar. Kun gani? Gashi nan zai fitar maka da kansa. Wannan haka yake saboda suna tafiya hand in hand. Mun gane ai. So wannan kenan. So sai kuma misali mu ƙara dannawa, mu zo wannan plus sign ɗin, sai mu ƙara dannawa. Gashi nan kuma wannan Steve channel, shi kuma wannan D ne shi ma gashi.
Za ka zo ka danna. In ka zo ka danna shi kuma zai kawo maka wasu ƴan column, ga su nan ana ganin su, ga su nan, kun gani? Shi kuma yana da layi guda uku ne, an gane? Kun gan shi? Kun ga yanda yake shi? Kun gani? So zan iya bada assignment na ce kowa ya nemo min, ya yi amfani da Steve channel ya fitar mini da shi ainihin wannan ɗin. Sannan ga deviation ɗinsa, za ka iya rubuta misali ya koma a 0.1 misali deviation, ka bar shi a haka misali, sai ka danna shi misali. Gashi nan kun ga ya rage, ya matse ko? Kun ga deviation ɗin 0.1 ya rage. So zan iya cewa kuma to kar ya wuce min a 2, deviation ɗin kar ya wuce 2, an gane? So duk wanda dai na ga dama, idan muka zo analysis insha Allahu za mu yi amfani da shi. So abu na kusan ƙarshe, sannan akwai Andrew Peek. Shi kuma wannan gashi nan, shi ma za ka tattaɓa ne, za ka taɓa zai baka nambobi. Gashi nan shi ma akwai amfaninsa. Za ka iya rubutawa ka ce kamar Fibonacci ne, za ka iya rubutawa ka ce daga guri kaza zuwa guri kaza zuwa guri kaza, kaza ne kawai zai faru, ga tsakiyarsa. Za ka iya dannawa ka yi editing ɗinsa shi ma. Gashi nan ka danna, ka zo ka yi haka, sai ka zo ka ƙara girmansa. Nan gurin shine inda za ka zo ka shigar da editing lambobin, sai ka yi rubutu. In ka ga dama a nan za ka iya rubutawa ka ce guri kaza zuwa kaza shine kaza, an gane? Sai ka rubuta kamar ka ce misali, kamar ka ce 100, kamar ka ce sell misali, sell zone misali haka, sai ka danna. Nan kuma ka ce misali 255 misali, sai ka zo ka ce misali middle zone misali nake bayarwa, sai ka danna. So idan ka danna kai baya, sai ka zo nan gurin kawai. Bayan ka gama shigar da details ɗinka da komai, za ka iya ƙara fit ɗin misali, ka ƙara masa girma haka, kai haka, sai ka zo sai ka dawo nan misali nan gurin, sai ka danna alamar bayan ɗin nan, wannan arrow ɗin, sai ka danna. To rubutun ka yayi saving. So ba zai nuna ba idan baka danna wannan done ɗin ba, ba zai nuna ba. Sai ka danna done. To yanzu za ku ga rubutun ya fito, za ku ga sunayen da komai a jiki da komai insha Allahu sun fito. Za su nuna maka cewa wancan namba kaza, namba kaza, a kaza ne, an gane ai? So wannan shine yanda ake yi insha Allah, yanda ake tsara wannan abun. So still sai mu koma misali, sai mu dawo nan ɗin. Wannan Gantt chart ne, kowa ya riga ya san amfanin Gantt chart. Gashi nan shi ma amfaninsa kusan wancan Andrew Peek ne da wani ɓangare. Sannan sai misali muna da yawwa. So shikenan, waɗannan su Fibonacci su waye duk za mu zo mu yi bayani a kansu insha Allah in muka zo ɓangaren indicator. Abin da za mu fi amfani da shi a wajen yin analysis shine misali kamar yanzu ina so na fitar da trend line. So zan zo na zaɓi wannan abin da aka ce a trend line, wanda shine the most important za mu yi amfani da shi. Zan danna nan, sai na zo sai na yi haka. Gashi nan misali zan fitar da trend line.